Billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma alhimna sawaba wa jannibna al-akhta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da rahamarsa ya dawo da mu don ci gaba da amsa fatawoyinku. Kafin mu amsa fatawoyi, mukan gabatar da lambar wayar da za a turo saƙon tambaya banda kira kamar haka: 08028264778. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci mu amsa tambayoyi kamar yadda suke a addinin Musulunci. Tambayar mu ta farko a yau tana cewa, Assalamu alaikum malam. Dakta, dan Allah tambaya nake da shi akan maganar gado. Matar da mahaifanta ba zai iya ɗaukan ciki ba saboda lalura, sai a ɗauki maniyinta da namijin a sanya wa wata mata har ta haihu. A nan cikin sharaɗin gado akwai haihuwa, nasaba da dai sauransu. To abin haihuwan wane zai gada, ko zai gaji mutane uku ne? Na gode. To wannan tambayar za a iya dubanta ta mahanga biyu. Mahanga ta farko, hukuncin sanya ruwan halittan wani namiji da ƙwan wata matar a mahaifar wata matar da ba tasa ba, na malamai duka sun ce ba shi halasta, domin mallakan abin halitta, wato halittan mace, baya halasta wani ya sa mata ruwan halittan wani har a sa a mahaifarta, domin suna cewa Allah ta'ala yana cewa wallazina hum lifurujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah yana faɗin ‘yan aljanna su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, halittansu, ba mai gani, ba mai taɓa, ba mai wasa da shi, ba wanda zai wani abu na kusantan shi sai mazansu, in kuma mazan ne sai matansu ko abin da suka mallaka na bayinsu. Wanda duk ya nemi wani abu ba haka ba, su ne masu ƙetar halal zuwa ga haram, na haka suka ce bai halasta a ɗebi maniyin wani namiji da ƙwan halittan wata mata a dalilin ba za ta iya haihuwa ba ita, a je a sami wata mata daban wanda ake kira da Larabci al'ummul musta'ajara, wasu suna ce mata al'ummul badila, a ce za a zuba mata maniyin wani bare ba mijinta ba, sannan ƙwan wata mata ita ta reni ciki, wannan bai halasta ba. Mahanga ta biyu, idan har an yi haka, malamai suna cewa wannan matar da ta reni ciki ita ce uwar jaririn, ko tana da miji ko ba ta da miji, mai wancan ruwan halittan kuma shine uban. Sun ce matar da aka sa mata ruwan halittan wani da ƙwan wata ita ce uwa ta haƙiƙa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in ummahatuhum illa alla'i waladnahum, ba wasu ne iyayensu ba sai iyayen da suka tsuguna suka haife su. Aka danganta uwantaka gawa ga wanda ta tsuguna ta haifi ɗa. Sannan a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Suka sake kafa hujja da wannan ayar cewa uwayen da suka haifi ‘ya'ya su shayar da ‘ya'yansu shekara 2 cir ga wanda yake so ya cika lokacin shayarwa. A nan ma suka ce, kun ga an danganta ‘ya'yan ga waɗanda suka haife su. Sannan a wata ayar, Alƙur'ani ya ce, Hamalathu ummuhu kurha wa waladathu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Nan ma suka ce, wannan ayar ta ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa bisa rayuwa wanda suke ko wanda shike na haɗari, ba tana so ba, cikin wahalhalu, sannan haihuwarsa Ta haife shi cikin wahalhalu wanda wata hattakar masa rayuwarta a sanadiyan haihuwar. Ta ce to Allah ya danganta cewa uwa ce ta ɗau ciki, ta rainon ciki, ta haifa. Sannan suka sake ƙaro aya wa wasainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Duka wannan ayoyi da muka ambata, malamai suka kafa hujja da cewa har in hakan ya auku, uwa ta haƙiƙa ita ce wanda ta raini ciki, ta haifi ɗa, babu mai ƙwace mata ɗanta. Wannan mun ambata baya haramun ne ma a yi shi tun usuli, amma in an yi ana danganta ɗa ga uwar da ta raini ciki ne. Kuma hatta ƙasashen Turai ko ƙasashen arna da suke wannan rigima daga lokaci zuwa lokaci yakan auku uwar da aka yi hayanta a sa mata maniyin wani da ƙwan wata, da yawa in an haihu sukan yi rigima su ce ba za su ba da ‘'ya'yan ba. Akwai wata santa a New York ta Amerika wanda haka ya auku, akwai wanda ana ce mata Mary da wani mutum wanda ake ce mashi Williams, matarsa da shi ba sa haihuwa, ba ta iya ɗaukan ciki. Sai aka yi tsada da wannan santa wanda ke wannan aiki a New York akan za a biya ta $10,000 ta rainon masu cikin. Santar kuma za a ba ta $10,000 domin wannan aiki. An yin an reni cikin, an haihu, bayan kwana 2 suka nemi a ba su abin da suka haifa. Mary ta ce ba za ta ba da abin da ta haifa ba don nata ne. Karke kotu suka je aka yi ta halbatsiya, tunda yake babu wani abu na shari'a ta Allah wanda suke gudanar da shi. A taƙaice ƙwarai, tun usuli a soma wannan aiki haramun ne, idan kuma har an kuskura an yi, to ɗan ko yadda aka haifa na wanda ta yi rainon ciki wata 9 ne, ba wanda aka dasa kwanta a cikin wata ba. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya, amin. Tambaya ta anan shine, ni ɗan kasuwa ne kuma mutane da dama suna bi na bashi, ni ma ina bin mutane bashi, amma na manta iya adadin mutanen da nake bi da waɗanda suke bi na, kuma malam dukansu ba a nan suke ba, yanzu haka kuma kasuwar ta sulle min, to malam ya zan yi? Daga Jabir Musa Fulani, anguwan malamai. Alagafata malam, wannan tambaya taka kana bi ana bin ka ga kasuwanci yanzu ta canza ta kuce daga hannunka. To abin da yake wajibi ya zan duk abin da kake bi ko ake bin ka kana da shi a rubuce, kai ka bi naka domin a dawo maka da shi, kai kuma ka maida ma wanda haƙoƙinsu suke kanka. Wannan wajibi ne. Ko kasuwa tana tahiya ko an sami matsala ta yau da kullum ko ta rayuwa, biyan wancan dukiya wajibi ne a kanka. Don haka ko an biya naka ko ba a biya ba, wajibi ne ka biya wanda ake binka. Ka nemi taimakon Allah duk sanda ka sami dama wasu kuɗi suka shigo hannunka, ka rage bashin al'umma da ke kanka. Muna fatan Allah ya taimake ka, ya baka daman da za ka sauke nauyin da ke kanka, kuma kai ma Allah ya ba da ikon a dawo maka da haƙoƙinka. Wannan wajibi ne. Da fatan Allah ta'ala ya sa mun dace. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta anan ita ce, wai an ce bai halasta mutum namiji ya sa al'auransa ba a farjin da bai halasta a gare shi ba, sai dai farjin matarsa ko baiwarsa. To malam, ita baiwar tashi akwai aure ne a tsakaninsu? Kuma meye matsayin yaran da za su haifa da baiwar? Malam a yi mun bayani, ban gane ba. To tabbas ba wai ba ne, ba shi halasta mutum ya ɗauki halittansa ya saka a cikin halittar wata matar da ba tasa ba.
Wannan haka yake, domin Alƙur'ani shi ya gaya mana haka, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Muminai waɗanda Allah yake rahamshe su ya ba su gidan aljanna, su ne waɗanda suke kiyayewa, suke tsare, suke kare farjinsu, ba za su yi amfani da shi ba sai ga matansu na halal da aka ɗaura masa aure sahihi, ko kuma bayin da suka mallake su, maza kenan, domin mace ba ta sa bawanta a ɗaki su yi kwanan aure, sai dai namiji aka ba shi daman haka, kamar yadda shari'a ta tabbatar. Wannan maganar haka take, cewa idan mutum ya saɗaka da baiwarsa, to ita ma matarsa ce? Allah ya halasta masa bi milki yamin, shine auma malakat aymanukum. Halaccin wannan ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka ji aya yanzu, daidai da halarcin auratayya da ke halasta maka ka kusanci matanka ka ganta. Nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Matanku gonakinku ne, kuna iya shiga gonakinku ta yadda kuke so. To nan kuma, illa ala azwajikum aw ma malakat aymanukum. Don haka duka Alƙur'ani ya tabbatar, sahihiyar sunna ta tabbatar, babu wani bambanci matuƙar baiwar nan an same ta ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta a sami bayi. Ɗan da ka haifa, ina matsayin shi da baiwarka? Mutum ya haifi ɗa da baiwarsa, ina matsayin wannan ɗa? Wannan ɗa matsayinsa ɗaya yake daga cikin ‘'ya'yan mai baiwar da ya ganta har ta yi ciki ta haifa masa ɗa ko ‘ya, ba bambanci da sauran ‘ya'yan. Ita kuma baiwar ta ɗauki wani hukunci wanda yake ta tashi daga matsayin baiwa ƙinni, in ji malaman fikihu, wato baiwa tsaba ko zalla, a'a, ta ɗara sauran bayin da ba a yi saɗaka da su ba muƙami da daraja, domin ita ba za a iya sai da ita ba, ba za a iya kyauta da ita ba, ba za a iya sadaka da ita ba. Kuma duk ranan da wannan mai baiwa ya rasu, wanda ya ganta a shimfiɗa, har ta haifa masa ɗa, to ranan duk da ya rasu, a ran nan ta zama ‘ya, sai dai ba za ta gaji wannan ubangida nata ba, amma ɗanta ko ‘yarta ko ‘ya'yan da ta haifa da su suna da gadon shi daidai da ‘ya'yan da matansa suka haifa masa. Wannan shi ne abin da shari'a ta aza ta shimfiɗa, wallahu ta'ala a'ala wa a'alam. Tambaya ta gaba tana cewa, "Assalamu alaikum malam, dan Allah akwai addu'a ko shawara da za ka bani? Domin ina cikin damuwa wanda bana barci kuma bana cin abinci. Dan Allah malam ka sa ni a addu'arka, Allah ya yaye mun damuwana, ya mayar mun da shi alkhairi, Allah ya shiryi zuriya, kuma ya taimake ka. Daga Wasila." To malama Wasila, ina miki du'a'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye maki dukkan damuwarki da na musulmi baki ɗaya. Allah ya raba mu da dukkan abin da ke damun mu, ya canza mana da alkhairansa. Sannan shawaran da zan baki, ita rayuwa kullun jarabawa ce, matuƙan bawa na raye to zai shiga jarabawa iri-iri, ba abin da ya kai yadda da ƙaddara da haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara ma bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu sahihan hadisai guda biyu. Ɗaya tana cewa, "Inna azmal ajri ma'a azmil bala, wa inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu rida, wa man sakhita falahu sukhut." Tabbas yawan ladan da Allah ke ba bawa da kyakkyawan sakamako gobe kiyama yana da dangantaka da girman jaraba wanda Allah yake masa, domin bawa bai gushewa a jarraba shi da wannan, a jarrabe shi da wancan. To kuma idan Allah ya so bawa sai ya sa masa jarrabawa mabambanta, wanda duk ya yadda ya aminta Ya rungumi jarabawar Allah ya yadda da ita, Allah ta'ala sai ya yadda da shi. Wanda ya yi fushi da jarabawar Allah, bai yadda da jarabawar Allah ba, bai ci jarabawar Allah ba, sai Allah ya fushi da shi. Don haka ina tunasar da ke wannan, ki yi ƙoƙari ki ci jarabawan Allah, Allah sai ya baki sakamako mai yawa duniya da kiyama, kuma ya fidda ke cikin matsalolinki cikin sauƙi, ya kama ki alkhairai ta hanyoyi mabambanta. Hadisi na biyu da nake son na baki shawaran aiki da shi shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wala yakunu dhalika li ahadin illa li mu'min, in asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fakana khairan lah. Ina mamaki kuma ina sha'awa al'amarin mumini duk inda yake. Mumini harkansa, al'amarinsa, duk yanayin da ya samu kansa yakan zame masa alkhairi. Ba ka samun haka sai ga mumini. Idan alkhairi ya same shi, za ka ga yana ta godiya ga Allah, bai alfahari. Godiyan nan ga Allah sai ya zame masa alkhairi, domin sai Allah ya ƙara masa alkhairi akan alkhairi. La in shakartum la azidannakum, la azidannakum. Sannan idan wani damuwa ko jarabawa ko fitina ko musiba ko bala'i ta same shi, sai ya yi haƙuri, kaga kaman ba shi ne ba. Wannan haƙuri kuma da ya yi sai ya zame masa alkhairi a rayuwarsa. To haka ake fata, haka ake buƙata, haka kuma ake so mumini ya kasance. Saboda duk wata jarabawar da Allah ya yi maka, ka rungume ta, ka yadda da ƙaddara, kada ka nuna aljaza, wato gajiyawa da koke-koke, balantana ka rasa bacci. Kai da kake da Allah mataimakinka, wanda duk ya kama Allah shi ke da nasara, wanda ya koma ga Allah shi ke fita matsala. Saboda haka jarrabawan nan a zahiri muna ganin shi abu ne mara daɗi, amma a ilimin Alƙur'ani mai girma yana cewa: asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da yawa kukan so abu, cikin abin nan da kuke so ya zan akwai sharri, ba ku sani ba, Allah shi ya sani. Da yawa kukan ƙi abu, cikin abin nan da kuke ƙi ya zan akwai tarin alkhairi a cikinsa wanda ku ba ku sani ba, Allah shi kaɗai ya sani. Don haka ku yadda, ku aminta, ku miƙa wuya ga duk abin da Allah ya ƙaddara muku. In kun yi haka, Allah ba zai taɓar da ku ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu, ya sa mana alkhairi cikin dukkan al'amuranmu, subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa: Assalamu alaikum, Allah ya kare aikin malam. Tambaya ta ita ce, ya halasta yin amfani da miyau don shafawa a zakari lokacin saduwa da iyali? Na gode, daga wakilin Fulani bakin kasuwa Shika. To, bawan Allah, miyau na ɗan adam abu ne mai tsarki, in akwai bukatuwar haka ba wani illa ba ne, matarka ce, mijinta ne kai, don ka sa miyau babu wani aibi, sai dai muna ba da shawara kullum lokacin da mutum zai ga iyalinsa, maimakon sa miyau, to su yi ƙoƙari su tada sha'awarsu a tsakaninsu ta hanyar wasanni da ɗan ba'a-ba'a da kyawawan zantuttuka da rasul, shine kaman sumbanta da ɗan dai wasanni da shafe-shafen jiki. Wannan zai sa ifrazat na matarka ya zan ya danshi yadda ba za ta wahala ba, ba za ta jima kana ganin ta ba. Kai ma zai motsa maka sha'awa yanda ba sai an sa miyau don a tausasa wasu wurare ba. Wannan shi ya fi kada mutum ya auka ma matarsa kaman yadda yake ake yadda buhun dawa ko wani abu mai kama da haka. Kullum rai dangin goro ne, yana bukatan anashuwa da nishaɗi, don haka a yi ƙoƙari a yi anashuwa, a yi nishaɗi da iyali, da wasanni mabambanta, da taɓe-taɓen jiki daban-daban a wuri mabambanta, ta yanda yake Kowa sha'awarsa zai tashi ba sai an sa miyau ba. Wannan shawara nake badawa, amma dan ka shafa miyau akan halittanka ba aibi bane, ba haramun bane a musulunci. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, dan Allah malam ka taimaka mun da addu'a, ina fama da raunin guzari ne. To, wanda ke fama da rashin guzari, muna ba da shawaran ka samu likita, ko likita na zamani ko likita na gargajiya, domin ka samu taimako daga wajensu. Allah ya ƙarfafi halittanka da namu baki ɗaya, Allah ya raba mu da raunin mazakuta, Allah ya raba ka da wannan lalura. Shawara dai ina daɗa jaddadawa, a sami masana a wannan fanni, insha Allahu za a sami waraka. Allah kada ka jarrabe mu da dukkan damuwa ko cututtuka, wanda ka jarraba kuma Allah ka ba shi lafiya, ka kare mu, ka kare mu da lafiya. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, idan ina cikin bacci da daddare sai barcin ya yanke mani, ina kwance a haka nan sai na ci gaba da istighfari ko salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da mai tambaya ke yi yana da kyau. Lokacin duk da ka falka bacci ka ci gaba da ambatan Allah, kana istighfari, kana hailala, kana kabarbari, kana hauƙala, kana salati ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, to wannan abu ne mai kyau, har kuma Allah ya sake baka ikon ka yi baccinka. Muna fatan wannan abin koyi ne ma, ambatan Allah tuli a duk lokacin da mutum ya falka, ko zai kwanta, ko zai miƙe, ko zai zauna, ko zai wani aiki. Allah ya yabi masu yin waɗannan abubuwa, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allah ya ambace su, ya yabe su, waɗanda suke ambatan Allah a tsaye ko a zaune ko a kwance, kuma suna tunanin girma da darajan Allah a lokacin da suka dubi halittan sammai da kasai, ce ya Allah, mun tabbata baka halicci waɗannan halitta naka hakanan kawai ba, sai dan a bautata maka, a tsara janibin tauhidi a gare ka. Tsarki ya tabbata gare ka, Allah ka ba mu ikon tsarewa kuma ka kare mu, ka kiyashe mu barin azabar wuta. Shi yasa ma a hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yazkurullaha fi kulli ahyanihi, yakan ambaci Allah a duk yanayin da ya sami kansa. Don haka falkawanka kai ta istighfari abu ne mai kyau. Kila ma ka falka lokacin sahur ne, Allah ya yabi masu istighfari na musamman a wannan lokaci, wal mustaghfirina bil ashar. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya ƙara maka lafiya. Dan Allah ina barin addu'a, ni dai na kasance bazawara ne shekara 4 da rabuwa da mijina, sai kuma duk wanda ya fito da ninyan aure sai ya turo, sai kuma abu ya lalace, shine nake neman mafita. To mafita, yan uwa, kakki ɗauki wannan jarabawa ya sa kiki kauce hanya. Mafita shine ki ji tsoron Allah, ki daɗa kama kanki, ki kiyaye kanki. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Alqur'ani yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai bashi mafita daga dukkan damuwarsa, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato baya tsammani. Da haka in kika kama kanki, kika ji tsoron Allah, kada tsawon rashin aure shekara 4 ko 5 ko 6 ya sa ki wasa da wani bazawari in ya zo. In kika yi haka Allah zai ƙyale ki da halinki kuma ba zai taimake ki ba. Amma in In kika ji tsoron Allah, kika kama kanki, to insha Allah za ki ga mijin da zai aure ki miji ne na madalla, miji ne na alhamdulillahi, miji ne wanda ke da kanki za ki san yanzu ma kika yi aure, da ashe wasa kika yi. Allahu akbar. Muna miki addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo miki miji na gari, da dukkan wanda ke neman miji ko ke neman matar, Allah ya haɗa kowa da nagari. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, malam, dan Allah meye hukuncin, menene hukuncin mai zagin ‘'ya'yansa? Daga Maman Bilal. To, Maman Bilal, baya halasta ga mutum ya zan yana zagin ‘'ya'yansa. Ba da daɗewa ba mun ansa tambaya mai kama da wannan, sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. Annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne, kashe shi kafici ne. Allah ka kare mu. Kuma har kullum mu a ƙa'idanmu na addinin musulunci ana son mu tsarkake bakinmu, mu kame harshenmu kan mu cutar da kowa. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta barin sharrin harshensa da barin sharrin abin nan hannunsa. Kullum mu kiyaye wannan, kada mu yi abin da za mu cutar da ‘yan uwanmu, matanmu ne, ‘ya'yanmu ne, iyayenmu ne, makwabtanmu ne, sauran musulmi da al'umman gari da muke mu'amala da su ne, duka baya halasta mu cutar da su da munanan kalmomi. Allah ka kare mu baki ɗaya. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, dan Allah meye hukuncin saki uku lokaci ɗaya? To Allah ya kare mu barin saban Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan ya auku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya fushi ya ce, atal'abuna bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, hakun soma wasa da littafin Allah bayan ina cikin ku. Tun babban gidan duniya ba wasa ne da littafin Allah, cin hukunci ko cin fuskan shari'ar Allah ne, kuma saba ma shari'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan Allah ya ce, at-talaqu marwatani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Ba daidai ba ne musulmi ya rinka irin waɗannan ɗabi'u, ba kuma halal ba ne, Allah ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fushi da mai irin waɗannan. Nan haka malamai suka jeranta wannan irin saki cikin jeran giyan saki na bid'a. Allah ya kiyaye mu. To nan mas'ala ta rage, shin wanda ya saki uku ta yi ko ba ta yi ba? Hakika zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saki uku ana ɗaukan saki ɗaya ne, da zamanin Sayyidina Abubakar da wani sashi na Sayyidina Umar. Ya fahimci mutane suna wasa da addinin Allah, ya tara sahabbai suka yi ijima'i, kamar yadda malamai suka ce cewa mutane suna gaggauta abin da ya kamata su bi a hankali. Don haka daga yau wanda duk yayi walakanci ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa saki uku, to za mu zartar da shi. Sahabbai suka tsaya a haka. Daga wannan lokaci wanda ya saki uku tabbatacce ya tabbata saki uku, kuma shine abin da Malik ya tafi a kai, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta masu. Don haka wanda ya saki uku don yana nuna isa ko kuɗi ko ilimi ko muƙami, wai shi aure a gunsa ba wahala ba ne, ko Bin Baz ya ambaci wannan kamar yadda na taɓa karantawa cikin wata mujallatul iman na fatawarsa, cewa wanda ya yi yana ganin shi yana da hali ko kuɗi ko isa ko aure ba matsala ba ce, to za a yi aiki da shi a zartar masa da wancan hukunci wanda aka ijima'i a zamanin Umar radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin da mace ta yi sallah kafanta a buɗe bata rufe ba? Daga Salisu Abdul. To Salisu Abdul, asali mace wajibi ne ta rufe jikinta lokacin da za ta yi sallah, tun daga sama har ƙasa ta yi lullubi. Shi yasa mai risala ma yake cewa wa aqallu ma yujzi'ul mar'atu sala ad-dir'ul khasif wa himarun tataqanna'u bihi, ko ad-dir'ul khasif allazi yasturu zuhura qadamaiha wa khimarun tataqanna'u bihi. Wato mafi ƙarancin abin da mace za ta yi Sallah da shi, ta samu cikakken yalwataccen riga wanda zai sauka har ya rufe sawunta, sannan a samu hijabi ko wani babban mayafi wanda za ta lulluɓe kanta da wuyanta da sauransu. Wannan shine wajibi. Idan mace kafanta ya buɗe tana sallah, in dai ba da gangar tai ba, wannan insha Allahu ta'ala sallanta yayi. In kuma bata rufe diga-digan ba, to tabbas ta dai naƙasa ladanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya anshi ayyukan mu baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam. Malam, na shiga ruɗanin shedan har ya kai ni da yin zina, subhanallah, sai daga baya na zo na gane kuma na tuba, tun daga nan kuma ban sake ba. Malam, ina son a yi min bayani, sako daga mai neman sani. To baiwa Allah, mu gode Allah tunda Allah ya ganar da mu wannan rudanin shedan ne, hanyar iblis ne, kutun kutun tsiyarsa ne dan ya samu fasinja masu dama da za su jahannama, amma kuma daga baya an gane. To tunda an gane, bayanin da za a yi maki shine na farko, ki zub da hawaye, ki tuba, ki yi nadama, ki ji a zuciyanki ina ma dai da rayuwarki bata kai lokacin da kika yi wannan aiki ba, da ya fi min alkhairi. Kuma bugu da ƙari, ki yanke a cikin zuciyarki matukan kina raye ba zina ba, kallon wani da ba mijinki ba ba za ki sake ba. Allah zai yafe maki in kin yi haka, domin Alkur'ani ya tabbatar mana da cewa wallazina la yaqtuluna wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlid fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah yayi magana akan waɗanda suke bauta ma wani ba shi ba, da waɗanda ke kisan kai, da waɗanda ke zina. Yace waɗannan sakamakon su babba ne, laifinsu da zunubinsu yana da yawa, munin sakamakon kuma ya ɓaci. Ce sai wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki aiki nagari, ire-iren su Allah na canza munanan ayyukansu zuwa kyawawa, domin Allah ya kasance mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Saboda haka in dai kin tuba irin tuban da Allah yake so, kika koma kina kyautata bauta ga Allah a abin da yayi saura na rayuwarki, to ana fatan yafiya da gafara daga Ubangiji Jalla Jalaluhu. Muna fatan Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka sa mu nisanci dukkan wani abu na haram, Allah ka wadatar da mu da halal. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, ya halasta in rinka shafa ma mijina gabansa ba wajen saduwa ba? Daga Aisha, ɗalibarka mai biyayya. To ai babu iyaka tsakanin mata da miji, saboda haka danki mashi wasa kina shafa gabansa, ko kuna ganin juna ko ba ku ganin juna, ko a cikin tufa ko a tuɓe, duka ba laifi bane insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka baki ɗaya, ya sa mu dace da abin da muke faɗi. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, da fatan malam na lafiya. Malam, mutum ne yana da halin yi ma iyayen shi layya, wane ya kamata ya fara yi wa, uwa ko uba? To alhamdulillah, tunda yana da hali, in dai zai iya yin ma duka to ya yi wa duka, in ba zai iya ma duka ba, shawara ya masu gaba ɗaya, domin shi yana iya saye ya ce in za a yanka da ninyan baba da mama, kuma ya yi, babu laifi. In kuma yana iya saya wa kowa, to ya sai ma kowa, ga na mahaifiya ga na mahaifi, za su fi jin daɗi, kuma ƙaunarsu gaba ɗaya zai fi dawowa gare ka, maimakon ka ce kai ma baba ba kai ma mama ba, ko kai ma mama ba kai ma baba ba. Amma in har ya zama dole ɗaya ne za ka iya wa, kuma kila ba ma waje ɗaya suke ba, kuma ba yadda za ka yi, to za ka soma da mahaifiyarka ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani mutum ne a duniya ya fi cancantan na kyautata masa wajen abotakar rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka. Aka ce sai kuma wa? Ya ce mahaifiyarka. Sai kuma wa? Ya ce mahaifiyarka. Na huɗu ne ya ce mahaifinka. Don haka da ita za a soma, in ba yadda za a yi a saya wa kowa ko a haɗa su a guda ɗaya.
Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, daga Aisha, ina maka fatan alkhairi, ina so ka jawo hankalin maza. To Aisha, muna fatan alkhairi ma duka, sai dai baki ambaci akan me za a jawo hankalin mazan ba. Amma ala kulli halin jawo hankali yana iya zuwa a kowane fanni. Mu maza muna kiran junanmu mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu bi shari'ar Allah, kuma mu kyautata zama da amanar da aka bamu, ma'ana iyalanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna zamantakewanku da iyalanku bisa kyautatawa ta shari'a. Kada ku cutar da su da zance, kada ku cutar da su da halayyanku, kada ku cutar da su da ayyukanku, ku kyautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani matsayi, yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, wanda ya fi ku wajen Allah mafi alkhairinku wanda ya fi kyautata ma iyalansa. Ni ɗinnan da kuke gani na fi kowa kyautata ma iyalaina. Don haka ina kiran mu maza mu kyautata ma iyalai, kan mu munana musu, kuma mu zama mutanen kirki. Mu'amalan mu ba ma iyalai ba, hatta mutanen gari, ya zan muna yin shi bil husna. Allah ta'ala ka ba mu ikon haka. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin namiji wanda baya kyautata ma iyalansa sai dai matan waje, maman daɗi? To haram, domin duk mutumin da Allah ya azurta shi da iyali kuma ya zan bai kyautata musu, kenan yana munana musu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Dole ne maza ku yi rayuwarku da matanku bisa zamantakewa ta kyautatawa ta alkhairi. Bugu da ƙari, in kyautatawan nan yana tauye masu wajibi kaman cin su ko shan su ko iliminsu ko lafiyansu ko suturansu ko wajen zamansu, to wannan iya zunubi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Laifi ne babba, iya laifi a wajen Allah mutum ya tozartar da wanda ya wajaba ya kula da cin shi da shan shi da suturan shi da maganinsa da lafiyansa da kuma iliminsa da tarbiyyansa. Don haka wajibi maza a ji tsoron Allah. Mun anshi matan nan bisa amana ce, kuma amana dole ka kiyaye, ka ba da amana a inda ta dace. Wanda duk ya sakaci ya ci amana ko ya yi abin da ba daidai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba. Allah ka kare mu, ka shiryi waɗanda ke cutar da matansu ko ba su kyautata ma iyali. Su kuma matan Allah ya ba su ikon yin biyayya ga maza kamar yadda shari'a ta ambata kuma ta umarce mu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Tambaya ta gaba tana cewa, dan Allah malam, meye hukuncin miji da yake shan giya? Daga maman Maryam, ka huta lafiya. To haram yake yi, domin mashayin giya Allah yake saba ma. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci giya da wasu ayyuka na sabo, yace dukansu ƙazanta ne kuma aiki ne na shaiɗan. Idan kuna son babban rabo da gidan aljanna, to ku nisance shi. Matar da ta samu mijinta na shan giya, to tana cikin jarrabawa babba. Ta yi masa wa'azi, ta jawo hankalin shi, ta nuna masa aƙiba mummuna ga wanda yake shan giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ga wanda ya dawwama yana shan giya har ya mutu, Allah na haramta masa shan ruwan Alkausar, kuma yana shayar da shi tinatul khabal. Aka ce menene wannan? Ya ce tatsatsen ruwan gwalandan yan wuta zai sha. To idan har zai sha tatsatsen ruwan gwalandan yan wuta, kun ga yana wuta kenan. To duk abin da za ta iya ta yi, idan Allah ya sa ya daina, alhamdulillah. Idan bai daina ba, to ta gaya wa magabata su mashi wa'azi, su jawo hankalin shi, inda rabo sai ya daina. In bai daina ba, ta gaya ma limamin anguwansu ko malaman anguwansu, su mashi wa'azi, su mashi nasiha. Idan ya ƙi, ta yi mashi nushuzi, wato ta hana kanta gare shi. In yi magana ya ce saboda kaza da kake yi ka daina yanzu, ka ga abin mamaki, da duk matakai. Idan ya ƙi ta kowane hanya, ya zama mudminul khamr, wato mashayin giya iya iyaka, to rabuwa da shi ya fi zama da shi. Allah ka kare mu, domin wala yahillu lahu suhbatu.
Fasiqin wala mujalisatuhu li ghairi darura. Muna fatan Allah ka kiyaye mu, ka kare mu, ka shirye mu, ka raba mu da dukkan fasikanci, ma zahara minha wa ma batan, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, ina yawan turo da wannan tambayar amma ban sani ba ko ba ni kusa ne lokacin da aka amsa. Tambayar ita ce, mutum ne baya sallah har na tsawon shekara 1 zuwa 2, to daga baya sai shari'a ta zo mishi ya fara sallah, to dan Allah malam ya zai yi? To akwai fatawa biyu na malamai, amma mukan ɗauki mai sauƙin. Akwai fatawar malamai da suke cewa wanda duk ya daina sallah shekara 1 ko 2 ya kafirta ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Bambancin mu da wanda ba musulmi ba shine tsaye da sallah, wanda kuma ya bar sallah kwata-kwata na tsawon lokaci to ya kafirta. Don haka a wannan fatawar ba ma a cewa ya maida, yanzu ya dawo musulunci ne. To kaga wannan gashi kaman da sauƙi an ce ba a cewa ya maida, amma babba ne, saboda an ɗauka yayi shirka ko yayi kafici. Kuma Alqur'ani yana cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wanda duk yayi kafici ko yayi shirka tabbas aikin sa gaba ɗaya da yayi baya ya lalace, kuma in ya mutu a haka zai zan cikin ƴaƴan hasara, wato wanda za su shiga wuta kenan. Allah ka kare mu. Fatawa ta bi tana cewa wanda dai bai ƙaryata ba fasiki ne, wato kharijin an ta'atillahi subhanahu wa ta'ala. Shi ma ba sauƙi ne ba, dan Allah ya ce fawailil lil musallina allazina hum an salatihim sahun. Tsananin bani da azabar wutar jahannama ya tabbata ga masu sallan da suke sakaci, suke wargi, suke jinkirta sallah, ba su yi akan lokaci. Balantana wanda ya shekara bai yi ba. Kuma Alqur'ani yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Akwai mutanen da suka zo na kirki, sun san darajar sallah, sun tsara sallah, sun ba mata muhimmanci. Daga baya aka samu wasu jama'a wanda yake akasin magabata, suka tozata sallah, suka walakanta sallah, ba su san kimar sallah ba, ba su tsare darajar sallah ba, suka bi son zuciyansu. Alqur'ani ya ce to za su gamu da azaban gayyu. Ala kulli halin, waɗannan suna cewa in dai mutum ba ya ƙaryata ba ne to babban fasiki ne, tunda ya gane kuskurensa, ya gane laifi ne, to sai ya biya waɗannan salloli da suka kucce mashi. Don haka ya danganta kuma yanda zai iya. Sallah ce ta shekara ɗaya, in yana iyawa yana iya biya cikin 'yan watanni kaɗan. Misali, yana iya biya cikin wata 6 in ta shekara ɗaya ne. Duk ranar da ya yi azuhur ya biya azuhur na kwana 2. Kun ga in yi wata 2 ɗaya ya biya na wata 2 kenan. In yi wata 6 ya biya na shekara kenan. Haka dai haka dai, gwargwadon yanda zai iya. In zai iya biyan na kwana 3 kullum yana iyawa. In zai iya biyan na kwana 4 kullum yana iyawa. In zai iya biyan na kwana 5 kullum yana iyawa. Ma'ana in yi azuhur na yau sai kuma yi azuhur na biya guda 5. In yi la'asar ya biya la'asar guda 5. In yi magariba ya biya magariba 5. In yi isha'i ya biya isha'i 5. In yi subahi ya biya subahi 5. Kaga da yayi wata ɗaya ya biya na wata 5. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka kasa mu cikin masu wasa ko tozarta sallah. Allah ka ba mu ikon tsare ta akan lokaci da rukunnanta da farillanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta. Allah ka nisanta mu barin abin da yake haramun ne a yi shi a cikin sallah da abin da yake makaruhi ne. To kuma cewa kikan turo wannan tambaya ba kwa jin amsan, to ta yi kamar yadda aka ambata, kila an ansa ba a kusa, gashi wannan dai an ji an ansa, alasa ana kusa, wallahu ta'ala a'la wa alam. Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum, ina hukuncin matar da ta yi rantsuwa ba za ta sake kwanciya da mijinta ba? Sai ta yi kafara, shine wajibi. In ba haka ba kullum Allah na tsine mata, mala'iku na tsine mata, har sai ta yadda da mijinta. Saboda haka ya yiwu ta yi mata laifi ne, ta rantse shi da ita har abada. To ai wannan ma bata taso ba. Ita mace ba ta rantsuwa ta ce ba za ta sake kwanciya da miji ba, ba za ta gan shi ba, ba zai ganta ba. Domin duk matar da mijinta ya neme ta taƙi ba da wani lalura ta shari'a ba, to Allah ko na sa mala'iku suna tsine mata hatta waye gari. Allah ka kare mu. Idan wani laifi ne ai ƙoƙari a getta laifin ne, in bai gyaru ba a kai ga magabata su duba su ga menene daraja da matsayin wannan barna da miji yake mata. In ma alƙali ne ya yanke hukunci.
Amma ta ce ba za ta sake kwanciya da shi ba, ba daidai ba ne. Falyafu wal yasfahu, ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. In laifi ya maki ke a ƙashin kanki, shari'a tana cewa ki yafe, ki kauda kai, ki afwa. Ke ma kina da laifuffuka da yawa tsakaninki da mahaliccinki, ba ki san Allah ya gafarta maki? Mu rinka afuwa, mu rinka gafara, mu rinka kau da kai, mu rinka rangwame ga abokan zamanmu. Dan adam duka ajizi ne, dan adam duka mai kuskure ne, dan haka komi na iya aukuwa na kuskure tsakanin ma'aura. Mu yafe ma juna, Allah ka yafe mana. Don haka mafita kawai yanzu ki yi kafara rantsuwanki, ku ci gaba da rayuwa da mijinki, shikenan babu wata matsala. Allah ka yafe mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum malam. Menene hukuncin wanda ya wuce kwana 40 bai aske gashin maran sa ba da na hammata? Daga Amina na goyi. Amina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk mumini wanda yake imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, to yana cikin fitra ya rinka aske gashin marasa da na hammatarsa. Kuma ya nuna akwai uquba ga wanda duk ya kwana 40 bai haka ba, haramun ne a wajen wasu malamai. Don haka muna fatan ‘yan uwa wannan tsafta za mu yi ƙoƙarin kiyaye shi, mu yi ƙoƙarin aikata shi, mu yi ƙoƙarin tsare shi domin mu samu lafiya kuma mu samu sakamako mai kyau a wajen mahaliccinmu. Wallahu ta'ala a'ala wa alam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum. Mijina ya sake ni uku, na yi wani aure kuma mun rabu da na biyun akan wani, to zan iya komawa wajen mijin farko malam? To, ma daman dai auren nan an yi shi sahihi ne ba na kashe wuta ba, Allah ya kawo iyakan zama, to babu laifi zaki koma wajen mijinki matukan yana son ki kina son shi. Amma in an yi auren kashe wuta ne, zan je in aure wanda duk ya aure ni na san hanyoyin da zan muɗe auren in rabu da shi, to wannan aure bai halasta a mai da shi idan a irin wannan yanayi ne. Wajibi ne kuma dole ne a yi aure sahihi da niyan za a mutu a can ba za a fito ba, ko kuma miji ya mutu. To idan wani dalili ya zo ya sake ki, to za ki iya komawa wajen wancan da kuka taɓa aure har kuka rabu da saki uku. Allah ta'ala ya zaunar da magidanta da matansu lafiya, ka nisanta kowa barin saki ɗaya ma ba uku ba. Allah ka kare mu. Wallahu ta'ala a'ala wa alam. Tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam. Miji yayi wasa da matarsa tana jego ya halatta? Babu laifi in miji yayi wasa da matarsa tana jego, amma in sun ga juna ne to sharaɗi ya kasance jinin jegon ya ɗauke ta yi wankan tsarki. To ko wannan suka yi, in dai jini ya ɗauke ta yi wankan tsarki ba laifi ba ne. Amma in ko tana nufin tana jego ne aka yi wasan mata da miji ya ganta ta ganshi, to da shi da ita duka sun yi haramun, domin baya halasta mutum ya ga matarsa a lokacin jini bai ɗauke ba na haihuwa. Amma in wasa ne kawai, a'a, me zai hana, ya halasta ba kuma laifi ba ne. Idan kuma jini ya ɗauke kuma babu wata matsala suka ga juna suka yi wasansu na ma'aura, shi ma ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'ala wa a'lam.